Nan da suka raina mu, ba su iya turo mana wasu daga waje ba, ba su kuma iya samun wani wanda zai masu aiki a nan ba, sai ya zama su suke yin aikin da kansu, suna cewa wai wasu ƙungiya ne, wasu sunansu Boko Haram. Inda za ka tambayi duk wani ɗan Najeriya, "Ka taɓa ganin Boko Haram?" Zai ce bai taɓa gani ba. Mutanen Borno, kowanne ya zo, "Ka taɓa ganin Boko Haram?" Sai ce shi bai taɓa gani. Wai amma wai gwamnatin Najeriya tana faɗa da Boko Haram. Wai yanzu yaƙi ake a ƙasar nan. Da wa ake yaƙi? Da wani shegen? Su da kansu dakarun da suke kai har-haren su ne suke cewa suna yaƙi. Kuma gashi akan haka nan ba su damu ba, suna kashe sojojinmu da 'yan sandanmu wanda ba su ji ba su gani ba, da sunan wasu suna yaƙi da Boko Haram. Wani gungu za a kawwana a tura su a je a buɗe musu wuta ta baya, daga baya kawo gawawwaki a ce shikenan sun fafata ne da Boko Haram. Wannan rainin wayo har ina? To kuma tambaya ita ce, me yasa wannan abin sai a ƙasashen musulmi ake, sai kuma a tsakankanin musulmi? Wannan ba wani abu ne illa wani sabon salo na yaƙi da musuluncin duniya. To musuluncin nan, ko kun ƙi ko kun so, mun san ma dai kun ƙi ɗin, amma musuluncin nan Allah ya yarda ɗagowan zai yi, kuma sai ya mamaye duniya. Wannan manzo sallallahu alaihi wa alihi, saƙonsa da aka ƙoƙari a murguɗa, sai al'umma ta fahimci meye saƙon, waye ta hakikanin wannan manzo, kuma me ya kira ya zuwa gare shi. Wannan manzo shine wanda ya nasara akan makiyansa ba tare da ya yi sara da takobi ba. Makiyansa su suka je suka